Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 22. Karfe 10:30 na ranar Lahadi shekara ta 2014. Aka ɗaura auren Dr. Ummu Sulaim Habib Galadanci da angonta Dr. Aminu Nasir Datti. Ɗaurin auren da ya ja manyan 'yan boko ko ta ina da 'yan kasuwa har da professors. A Galadanci aka ɗaura, angwaye suka zo aka yi ta hotuna da gaisuwar surukai tare da barkwanci tsakanin kakannin amarya. Karfe 4 Zainab suka tafi domin ƙara gyara gidan amarya da kuma tafiya da duk abin da ya dace. A ɓangaren Nafisa kuwa har da suma, inda ta ɗauki alwashin koya kuma ba sai ta ga kalarta, don a cewar ta Ummu ce ta sakar mata kuɗi shi sai aka juya mata baya. Ita kanta uwar Nafisan tafiya ta bikin domin haushin Nafisan take ji. Ƙawarta ce kawai Lawisa ta zo tana ƙara zuga ta akan lalle sai sun ɗauki mataki. Sai ya malikis aka zo ɗaukar amarya. Cikin Super Holland mai duhu ta shirya da ƙaton mayafinta sai zabga ƙamshi take yi. Inna Rabi, Mama Saratu su ne suka taho da ita don ta sallama da Amma. Amma kuwa ta ɗauke kai sai hawaye. Nan da nan iya ta fara goge ƙwalla da Sa'adama. Hannunta kawai ta kama ta fara faɗin: Ummu Sulaim, ki yi biyayya, ki yi tsafta, ki yi haƙuri, ki yi ibada. Allah ya albarkace ki da zuri'a ɗaya ba. Daga haka ta miƙe ta shige ƙuryar ɗaki tana kuka. Haka aka tafi da ita wurin dutse gidan Yakumbu. Sosai ta karɓe su aka kuma bayar da tukuici na al'ada sannan suka wuce da ita gidanta. Kafin ƙarfe 8 da an watsa yan ganin amarya. Salma da Rukayya ne suke shirin tafiya, kowace ta sunkuya ta mata raɗa a kunne wanda ba mu san me suka ce mata ba. Karfe 10:15 Ummu ta ji ƙarar buɗe gate. Mota ce ta shigo sannan aka maida aka rufe. Shi kanshi jinsa yake kamar bai taɓa zama mai amfani ba sai yau. Haka wake jinsa a matsayin sabon mutum. Cikin addu'a da sallama ya murɗa ƙofar ɗakin bayan ya tattaka matattakala biyu. Wani ƙamshin turare ne mai ma'ana ya shaƙa. Tsir ya ji sai AC da ke aiki. Nan ya ƙare wa falon kallo sosai. Kujeru ne masu kyau, ruwan kalar siminti. Sai ko carpet da center table. Ga kuma electronics nan gefe guda. Can kuma wata katuwar show glass ce da ta ji turaren wuta ta ko'ina. Dining area ya hango wanda kujeru ne irin na falon. Da alamu a tare aka siyo su. Komai nasu na 'yan gayu ne domin babu tarkace kwata-kwata. A hankali ya nufo cikin bedroom ɗin, can ya hango ta takure a cikin katon mayafi. A gefen bedside drawer ya ajiye ledojin hannunsa, kana ya ƙaraso. A gabanta ya tsuguna yana mai buɗe mayafin da ba bacci take yi ba. Hakan ya sa suka haɗa ido. Ta saka masa wani murmushi wanda zai iya rantsuwa bai san ta iya shi ba. Na sayi bakina da kaina, Rumaisa. Sai ya miƙar da ita, babu gardama ta miƙe. Kafaɗinta ya janyo ya tsara fuskar ta ido. Cikin wani irin shauƙi ya rungume ta, wanda gaba ɗayansu suka shiga wani irin yanayi. Duk da cewa ita budurwa ce, sai dai ita ma ba dutse ba ce. Domin shekaru 30 ba wasa ba ne. Shi kuwa rabansa da mace zai yi shekara 5. Don ko a lokacin Nafisa sai ya wata ba su haɗa jiki ba. Har fargaba yake yi ta zo kusa da shi saboda lamarinta na daban ne. Domin ko magana bai cika son ta masa a kusa ba, musamman da safe. Hakan yasa kwata-kwata bai san daɗin mace a rayuwarsa ba. Ta daɗe a jikinsa ta yi lif, kana ya ɗago ta yana duba fuskarta. Ga mamakinsa sai ga tana hawaye. A rikice yake faɗin: Baby, lafiya? Kuka na menene? A ina ganin gode wa Allah za mu yi yau mun zama mallakin juna ko? Sai da ta mai isarta sannan ta sakar masa murmushi da ya kasa riƙe kansa. Har sai da ya haɗa fuskar waje guda. Abin da ya tsinci kansa na daban ne domin a rayuwarsa bai san sun ba ba. Saboda ita Nafisa bayan ƙazanta har da gidadanci a lamarinta. Da sauri ya zama kansa ya kalle ta. Ta fahimce shi sosai, hakan yasa ya ce ta je ta ɗauro alwala. Shi ma haka ya je ya yi, suka gabatar da nafila da shafa'i da wuturi. Sun yi addu'o'i sosai sun kuma gode wa Allah. Kana ya miƙe yana mai dafa kanta ya karanto addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi idan mutum ya sabon aure ko kuma ya siyi wani abu. Nan ita ma kuma ta yi masa. Haka ya buɗe musu kaji, sai dai kamar kowace amarya ita ma bata ci ba. Hasali ma bacci ne ya fara ɗaukar ta. Haka ya sa ya tattara komai ya tashe ta ta yi alwala. Bayan ta yi alwala ta wanke bakinta. Bayan ta fito sai samu baya ɗakin alamun fita yayi. Wata kwatin ɗin riga ta saka mai ɗan hannu don har ƙasan ƙwarinta take. Ta sha basa don tun ana saura sati Salma take tsima su da turaruka kala-kala. Nan ta kwanta ta fara tunani yau ita ce a wani wuri za ta kwana, ba a gida ba asibiti ba. Sai da ya shafa kusan minti 20 sannan ya shigo da jallabiya a jikinsa. Sai da ya shigo ya kashe komai sannan ya kwanta. Tabbas daren nan Ummu ta shiga layin manya, kuma sun zama abu guda wanda bai wani sha wahala da ita ba. Duba da ita kanta wata mai ba da darasi ce, sannan kuma ta yi girman da za a ce ba wai tana tsoronsa ba. Sai dai kuma ta taka rawar gani, kuma hakan ba ƙaramin taimaka masa ya ba. Haka kuma bai hana ta kwanciya ta zama raguwar mace ba. Dan sai da ta yi wanka ta fito sannan ta tashe shi. Duk da ta ji kunya ƙwarai, amma hakan bai hana ta ƙarfafa jikinta ba. Sosai ta gasa jikinta ta fito ta sha paracetamol. Sabon tashi safe da fita aiki shine hana ta komawa. Hakan ya sa ta gyara falonta tas. Sannan ta fito ta fara neman tsintsiya. Shi kuwa dama bacci ya koma daidai da sallarsa. Ita kuwa sai ta ƙyale shi ta tafi a hankali tana askar ɗinta.
Sai da ta kammala komai ta jona bauna ta zuba turare mai kamshin gaske. Sannan ta faɗa toilet, a'a haba sa'a. Sannan ta faɗa kicin. Duk da tana jin jikinta yana mata ciwo ƙwarai, amma hakan bai hana ta mai da hankali wajen gyara ko ina ba. Komai na wajensa a kicin ɗin. Bata nemi komai ta rasa ba. Kaza da ba su ci ba jiya ita ta fitar. A hirarsa take ji yana son farfesun kaza, musamman a ce an sa daddawa. Idan sun samu ne ya fi son dahuwar gargajiya. Hakan ya sa ta duba inda suka ajiye mata komai domin daddawan ma a dake take, har da kayan kamshi. Haka ya sa ta ɗan ɗebo barkono da tafarnuwa da albasa ta zuba a greta, nan ta murza ta watsa su a tukunya. Ta ɗan ƙara ruwa, nan da nan ƙamshi ya tarara ko ina. A kayan da ya zo da su jiya akwai biredi, hakan ya sa ta ji daɗi. Kana ta koma ta ɗauko ruwan zafin da ta ɗora da ya ji citta da kanumfari, ta wanke flax ta juye. Haka ta shiga gyaran kicin ɗin tas. Da sauri ta koma ɗaki ta watsa ruwa. Atamfa ta saka mai ɗan duhu da ratsin ja, sannan ta ɗaura ɗan kwalinta mai step. Wani ƙamshi take bazawa na humra da oils ɗinta. Za ta fito suka kacibis. Kunya ce ta lulluɓe ta, shi kanshi yana cikin wani irin leshi mai taushi light brown, domin tana hango singlet ɗin jikinsa. Sumarsa ba wai kwantacciya ba ce, sai dai aski irin na masu mutunci da ya sa ya ƙara yin kyau. Ita yau sai ta gan shi ma ya koma wani yaro. Ta ƙasan ido take ƙare masa kallo, sai dai ta kasa kallonsa ido da ido. Kanta a ƙasa ta zube tana gaishe shi. Baki saki yana amsa don kwata-kwata bai masa mace tana gaida miji ba. Bai amsa ba sai ɗago da ya da ita ya rungume ta. Cike da shauƙi da ƙauna yake raɗa mata. Likita matan likita, kin yi kyau. Sai dai kin yi laifi baki zo kin taya ni wan. Bai ƙarasa ba ta ce, mu je ka karya. Ba har kin kammala, me kika dafa mana? Bata amsa ba sai hanyar dining da ta nufa, shi kuma ya biyo ta a baya. Atina ta buɗe flask ɗin nan ta ɗauko bowl ta fara zuba masa, yake ta haɗiye yawo. Ga shayinsa da yake ta tururi, ga kuma ƙamshin kanumfari da citta da yake tashi. Bai gama tunani ba ya ji tana faɗin, a saka maka madara ko milo ko baƙi zaka sha? Da kai ya fito ta don kasa magana yayi. Abin da bai sani ba ake yi masa. Dan baya da kujerarsa sannan ya ɗora ta akan cinyarsa, kunya sosai take ji. A kunne yake raɗa mata wasu irin maganganu da babu wanda yake jin su. Sosai likitoci suka sha amarcin su cikin aminci da ƙaunar juna. Dattijansa yake yi kamar bai taɓa rayuwar aure ba sai yanzu. Musamman da Ummu ta saki jiki take nuna masa kalar soyayyar da ita kanta bar san ta iya ba sai a lokacin. Mu'amalarta da danginsa ko sai san barka. Haka ma Yakumba ta je ta gaishe ta da kayan arziki irin su dambun nama da meat pie. Kuma shi kanshi dambu da ta kai mata adana shi ta yi. A hankali take cin kayanta cike da saka Ummu albarka. Kamar kullum ma tare suka fito, ta shirya cikin leshin ta mara nauyi light blue da ɗan ratsin yellow. Yashab ce sai ta ɗora lab coat ɗinta da ta sha guga. A jikinta akwai tag da aka rubuta Dr. UH Galadanci. Mayafinta ta ɗauko tana ware shi domin ta yi rolling. Nan ta ja murɗa ƙofa. Ɗagowa ta tana sakar mishi murmushi mai faɗi da kuma zallar ƙauna. Shi ma ɗin ƙarasowa yayi yana faɗin, wai wannan farcen da ke yi na menene? Numfashi ta saka masa wanda a lokaci guda ta saka masa da mayafin da ya riƙe mata. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya sake gyara ta tare da ciro wayar daga aljihu. Ita kuma sai ta lafiya a jikinsa kamar ba tafiya aiki za su yi ba. Sunan Yakumba da ya gani ne ya sa shi jin faɗuwar gaba. Sai dai ko da ya ɗaga sai ji muryarta a sake. Wannan ya sa shi sakin ajiyar zuciya. Kuma ita kanta Ummu sai da ta ji yana amsa cikin sakewar murya sannan ta ɗan ji sauƙi a ranta. Na ta ɗauki mayafinta ta ci gaba da rolling ɗin da take yi. Bata mai da hankali kan wayarsa ba domin bata ji me yake faɗa ba. Insha Allah zan shigo, amma zan kai yamma sosai. Sai kuma ya shiru, alamun wayar bata ƙare ba. Sai kuma ya kuma jinjina kansa da faɗin, insha Allah, iya abin da ke buƙata kenan. Alamu dai sautu aka bashi. A falo ya same ta tana danna waya. Shi ne kika gudu kika bar ni ko? Babe, salon na biye maka ka bata min shiri na ka sa na makara. Ta faɗa cikin muryar da za ta saka shi kasala. Za ki shigo hannuna ne. Ya faɗa yana murmushi. Haka suka wuce, amma duk sai daga karsashinsa ya ragu. Kuma hakan tabbas yana da nasaba da wayar da ya da mahaifiyarsa. Sai dai ko da wasa ba tambaye shi ba don ganin ba abin da ya dame ta ba ne. Cikin walwala take zaga ko ina ɗakin patient ɗin da ganin halin da suke ciki. Ɓangaren 'yan sikila ne da babu yara babu manya. Gadon wata budurwa ta zo da take jin jiki. Daga gefe kuma mahaifiyarta ce take faɗin, ke kika sani, duk da 'yan uwanki suke ƙoƙari akan ki ba kya gani, sai shagen faɗin rai da rashin bin doka. Ai gashi nan, ita ko take ai ta yi auren ta barki da larura, kuma ko da wasa bata biyo sawunki ba. Saboda haka daga yau wallahi na daina ɗaga hankali na akan ki. Duk abin da kika je kika jajibo kanki ke kika sani idan ciwon ki ya tashi. Ummu da ke wajen wani gado jinsu kawai take yi. Wata mata da ita ma jinya take ta ce, ai in dai masu gila ne sai dai a bar su kawai. Tunda Allah ya halicce ni ban taɓa ganin masu taurin kai irin su ba. Yadda kika san jinjirin jaki. Haka suke da taurin kai da kafiyar tsiya, ko kuma irin mutanen farkon nan da ake faɗa. Ke ma ashe haka kike fama, wallahi na zata ni kaɗai ce. Cewar matar farko da ta fara magana.
Ni fa ko sati ban yi da barin asibitin Murtala ba. Jiya na dawo nan, wannan jika ta ce ita ma sikila ce. Uwar kuma ta haihu ko sati ba a yi ba. To ni ma ina da ɗan saurayi mai shekara 17. Wallahi in faɗa miki, yaron nan baya tunanin jikinsa. A san yana ya kama hanya ya bi abokai suka je, suka shiga ruwa, ƙarshe a sankama aka dawo da shi. Haka muka kwana asibitin Murtala a emergency. Wani mutum ya taimaka ya kawo shi. Ta faɗa cikin jimami alamun abin ya taɓa ta. Salati mahaifiyar budurwar ta kwaso ta dire tana ɗora da faɗin. To ita biki ne irin na masu tafiya ɗin nan. Ita da ba lafiya ba ta biyo masu lafiya suka tafi. Masu lafiya ma lallaɓa jikin suke, bare ita da mara lafiya. Maimakon kai kanka kiyamun laila, a'a, sai tattara ita da ƙawayen suka tafi. Daga nan hadari ya haɗo, ruwa ko ya musu shegen duka, shine zazzaɓi ya rufe ta. Yau kwanan mu 6 kenan, ko sako daga amarya ban gani ba. Kin ga agoba ta kuma wata kara ko ta sadaukar da lafiyarta don farin cikin wata. Tunda su dai babu ran da za su rama mata, tunda mazan ma gudun su suke yi. Ta ƙarasa cike da rauni tana share ƙwalla da gefen zaninta. Shiru suka yi, jikin ɗaya matar ya sanyi. Tana tafiya tana ta tunani a cikin ranta. Ita ce za ta ba da labarin rashin auren sikila don yaranta uku masu sikila. Ɗaya ya rasu, yanzu akwai mai shekara 30 amma ba ta yi aure ba. Kuma duk inda suka je ganin likita da wuya kaga ana auren sai sa'a. Kuma ko sun yi auren ma galibi mazajen su suna zamewa su bar iyayen da jinya da kuma biyan kuɗin magani. Ka duk wata ɗawainiya ma iyayen ake bari. Idan wasu suka ji ta warke sai su dawo. Ƙalilan ɗin maza ne suke jin tausayin matan da suka yi aura masu sikila. Maganar likitan ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Sannu shine abin da Ummu ta faɗa wannan budurwar mai suna Jamila. Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ashe mama na ce." Daga gefen budurwar kuma mahaifiyarta ce take murmushi. Ita ma budurwar da aka kira da Jamila ta ce, "Ina yini?" "Lafiya lau mama na, ya jikin naki?" "Da sauƙi." "To Allah ya ƙara afuwa, amma me yasa baki abin doka? Duk raɗin da ake muku a wajen lecture? Ko kina so kada mahaifanki su huta ne? Duk abin da bai zama dole ba a dinga kiyayewa, kin ji mama na? Mu ciwon mu yana da doka kuma ana son abu ka'ida. Idan har kina so ki samu sauƙi kuma a manta cewa kina da sikila, to sai kin bi dokar likita da kuma ta mahaifiyarki. Duk wanda yake son ka ba kamar uwa ba, kowa zaki faranta biyo bayan mahaifiyarki. Kin ji ko?" Ta ji kuma ta gyaɗa kai, sai dai tunaninta ya tsaya ne a inda likitan ta ji ta yi jam'i. Kuma ko da ta matsa kusa da ɗaya matar bayan sun gaisa da jin damuwarsu da kuma shirin allura da nurse take yi mata, sai matar ta kasa yin shiru ta ce, "Yan nan, na ce kin yi jam'i, ke ma sikila ce? Kuma kika zama likita?" Murmushi Ummu tai, duk da ba kasafai aka fiye samun shakuwa tsakanin likita da mara lafiya ba. Ita dai tana kokartawa don tana sakin jiki da su. Sannan ba su ne mutane na farko da ta gaya wa ita sikila ba ce. A ganin ta hakan wata dama ce da za ta ba wa yaran da suke da rauni akan ciwon nasu ƙwarin gwiwa. Hakan ya sa kai tsaye ta kalli matar da murmushinta ta ce, "Eh mama, ni sikila ce mai rijista ma kuwa." Nurse da suka taho tare, Nurse Zara, ta yi dariya take faɗin, "Kai dakta, wai har da rijista?" "Eh Zara, dan ni ma duk wannan kwanciyar na yi ta asibiti. Na kwanta asibiti mabambanta, sai dai ni jikina ne mai ciwon banda ruhina. Dan ina jin kaina ni ma mutum ce kamar kowa." Daga haka kuma sai kai tsaye ta wuce ragowar gadajen nan ƙarasa duba su. Tsaf ta gama round ɗinta ta dawo ta nemi waje ta zauna. Tana so ta fara ganin appointment ɗinta da take da shi. Tana tunanin ta ya za a yi ta daƙile masu lalurar nan don da yawa suna wahala. Irin ta ƙalilan da suka gama shan wahala kuma suka yi tsawon rai tare da samun nasara a rayuwa. Haka dai ta gama har ta kammala ta yi sallah, sannan tattara ta nufi ofis ɗin mijinta. A can ta iske shi tare da wani abokinsa suka gaisa. Ya musu sallama, ita kuma ta nemi waje ta zauna. Jira ta lura da rashin walwalarsa, hakan bai hana ta jansa da hira ba. Har gab da la'asar suka kama hanyar gida. Ko da ya ajiye ta bai shiga ba, ya ce mata Yakumba ce take neman sa tun safe. Kai ta gada masa sannan ta bashi sallahun gaisuwa. "Datti, na maka kawaici kuma ba wai bana son Nafisa ba ne. Na dai barka ka huta ne. Kuma jiya na ji kunya sosai. Har mahaifin Nafisa sai da ya karya ballansa ya kira wani a waya. Yana tambaya ta ya ji ka shiru. Tunda kaga an faɗa masa cewa zaka maida ta har ma ka zo kun daidaita." Shi ma shiru yayi, sai kuma ya ɗago ya ce, "Da abin da kika yanke daidai ne ya Kumbo." Numfasa ta ce, "To ina so ka maida Nafisa ɗakinta a cikin satin nan kuma ta tare. Sannan zuwa cikin sati 2 kafin nan ka kammala duk gyaran da za ka yi mata a nan ta tare kamar yadda Hafsa da Zainab suka ce. Mai hali baya fasawa, don ko a satin nan na ga halinta. Hakan yasa na maka adalci ni ma saboda biyar da kake ma. Na ce ka gyara mata naɗin kawai ta damu ci gaba da zama. Kuma a wannan karan insha Allah za ka ga sauyi a zaman da za ka yi da ita. Tabbas zan taka mata birki akan duk wani abu da take maka." Babu yanda zai yi, hakan yasa ya amsa mata. Kuma da kansa a ranar yau Ummu bayanin abin da Yakumba ta ce. Dama kuma ya sanar da ita tun farkon auren su, hakan yasa ta nuna masa babu komai. Duk da ta ji tashin hankali a ranta, sai dai ta yi addu'a ta kuma zama busy, shi yasa damuwa ba ta yi mata yawa ba. Satin da ya shiga aka mai da aurensa da Nafisa, ya kuma bata kuɗi masu yawa don ta siyayya. Sannan ya gyara mata sashinta na gidan Yakumbo, ya zuba mata komai a ciki.
Sai dai ita zaɓo kalar kaya masu duhu kamar da wata yaya ta bata shawara. Ba da tare ba sai dai saka manya a maganar su da sharaɗin babu ruwanta da matarsa. Saboda ta so ta tayar masa da hankali, wai sai dai ya haɗe su waje ɗaya. Wannan yasa ya faɗa ya kuma ba zai iya fasawa dan dole taka mata birki. Zainab kuma ta ba shawara a saka manya a kai. Hakan yasa ya bi shawarar da Zainab ɗin ta bashi. Wannan iyaka da sharaɗai sun yi wa Nafisa tsauri da yawa, sun kuma yanke mata hanzari. Kuma sai dai ko mahaifiyarta ta ja mata kunne tare da raba ta da Lawisa. Haka kuma Yakumba da su Zainab. Wannan dalilin ne yasa aka samu zaman lafiya ta ko'ina. Ummu kuwa sosai ta mai da hankali da tallafin mijinta, ta buɗe ƙungiyar tallafawa masu lalurar amosanin jini wato sickle cell. Ta kuma sanya ƙungiyar suna da We are always inspired by those fighting sickle cell. Kuma sai ta samu tallafi daga wasu daga cikin likitoci na kowane ɓangare. Wannan dalilin ne ya sa suka fara ɗaukar nauyin wasu shirye-shirye a kafafen sada zumunta da kuma wasu gidajen rediyo. Suna wayar da kan al'umma ta hanyar fahimtar da su gwajin jini wato genotype kafin aure. Da kuma tun kafin soyayya mata yi nisa domin daƙile ciwon. Kamar kullum, yau ma Jamila da mahaifiyarta da ƙanwarta Bilkisu suna ta kajaminsu a tsakar gida. Yayin da mahaifiyarsu ke ayyukan ɗora sanwar girki, tana kuma sauraron rediyo don jin shirin da take saurara. Wancan satin ta ji daɗi ƙwarai, hakan ya sa yau mata tana irin wannan lokacin take saurara. Da haka kawai sai ta kunna. Sai dai ba ƙaramin haushi ta ji ba da ta riske shirin suna gab da gamawa. Sai dai tambayar da aka yi ce ta ja hankalinsu har Bilkisu. Kuma suka yi tsit domin saurara. Mai tambaya yana tambaya ne game da yadda za a kiyaye domin haifar yara masu sikila. Mai bayar da amsa kuwa likita ce, ta ce, "Eh, ta hanyar gwajin jini, wato genotype. Idan aka gwada aka samu masoyan dukansu AS ne ko kuma SS ne, to tabbas dole ne za su haifo yara masu sikila. Amma idan ɗaya kasance AS ɗaya kuma AA, to wannan za su iya auren su lafiya lau. Kuma ba za su taɓa haihuwar masu sikila ba, sai dai abin da za a ce wa kariya wato AS. Kuma idan har aka sami AA da AA ɗin, wannan shine excellent." Maman Jamila bata kai kashe rediyo ba, Jamila ta ce, "Ai ni mama da kun yi gwajin jinin da ba ku haifo ni ba na sha wahala. Ni wallahi ina ma ba ku haifo ni ba." Ta shige ɗaki tana doka kafarta. Kuma ba iya yau ba take wa mahaifiyarta irin wannan abin. Tunda ta so ta ganta da lura sai ta ɗora alhakin ciwon ta akan mahaifiyarta. Mahaifiyar take ɗawainiya da ita a kullum. Wannan abin yana yi wa mahaifiyarta ciwo dan ba ganin mahaifinta take ba. Kuma shi irin mazan nan ne marasa kyautatawa iyalansu. Ba ruwansa da bukatunsu dan akwai lokacin da yawa mahaifiyarta ta ma wasu kalamai. Har yanzu kuma ta kasa mantawa domin ko gobe ta tuno su suna mata ciwo. Ni fa wallahi da wannan ciwo na Jamila gwara ma a ce miskiniya ce. Ko banza idan ta fita titi za ta samu abin tabawa, za mu samu alkhairi da ita. Kuma a lokacin bata iya ce masa komai ba. Ni na gode wa Allah da duk abin da ya bani kuma na karɓi jaraba ta hannu bibbiyu. A haka da zauna gefen rijiya harke da mafici tana tunanin rayuwa. Ashe dama duk kallon waɗanda suke ɗauke da lalurar sikila ana ganin waɗanda suka haife su ne masu laifi? Shin laifi ne dan ka haifi mai sikila? Ciki kuwa har da yaranta da suke aikin ƙarfi. Babu wani aikin ƙarfi da bata ita da yaranta tunda kan babban ɗanta Isa haka Bilkisu mai bin Jamila. Duk suna yi ne domin ajiye kuɗi saboda ciwon Jamila da baya sallama. Yakan tashi ne a duk lokacin da Allah ya kashi. Sai da ita Jamila bata gani. Hasali ma kullum laifin mahaifiyar take gani akan ita ce sila ciwon ta. Magana da Bilkisu ta yi mata ce ta sanya ta dawowa daga halin da take ciki. Bayan shekaru 3. Zuwa lokacin abubuwa sun sauya. Ummu ta samu ƙaruwar baby girl ta ci sunan Amma, suna kiranta da Amal. Kuma a yanzu ta zama ƙwararriyar likita a ɓangarorin ciwon da ya danganci jini wato hematology. Ba ma iya dangi ba, a kowane ɓangare ana alfahari da ita. Duk fitinar Nafisa ranar da suka fara haɗuwa da Ummu sai ta girgiza. Tun daga ranar ta sama kanta lafiya. Ɓangaren gidan su Ummu kuwa Jamilu yana da yara biyu, shi ma Muktar ya zama babban injiniya. Afiya da Nabila sun yi aure, kuma ita Afiya auren gida ta da Nafi'u ya yi da ita. Salma ta zama ƙwararriyar mai ɗinki da take tashi a duniya. Abba da Amma duk sun je hajji, haka ma Umra Jamilu ya kai Abba da Amma. Baba ma da iyalansa lafiya lau. Iyama ta samu ɗanta namiji wanda gaba ɗaya koma wajen mama, don ita ce ta yaye shi ma. Mama kam daga baya sai ta zauna ta fahimci babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi, kuma ta saki zuciyarta ta ba ta haƙuri ƙwarai. Kuma ita da kanta tana kallon ci gaban da Ummu ta yi, domin wata rana sai dai kaji ta ce, "Oh, Mubaraka, kin ga duk abin da na yi wa Ummu, ita ɗin dai ita ce ta zama zakaran gwajin dafi. Duk da ita muke kallon ta kusa da kabari, lallai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi." A lokacin Mubaraka sai ta shiru ta ta faɗin, Allah kenan kuma rayuwa kenan. Makil ɗakin taron yake ya cika ya tumbatsa, ɓangaren maza daban na mata daban. Daga sama matattakalar manyan likitoci ne da suka fito daga ɓangare daban-daban, da kuma ɓangaren cutar jini wato hematologist. A kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya sukan yi bikin ranar masu ciwon sikila ta duniya.
A ranar 19 ga watan Jun. A irin wannan ranar ne ake gudanar da taro na musamman. Taron na bana mai taken "We are always inspired by those fighting sickle cell." Kuma dama shine sunan ƙungiyarta. Da yawa mahalarta taron masu lalurar ciwon sikila ne da iyayensu. Wasu kuma sun zo ne takanas saboda yawan sanarwa da aka yi na taron a kafafen yada labarai. Tun kafin ka shigo hall ɗin za ka yi arba da manyan banners guda biyu da aka rubuta World Sickle Day, inda ɗayar kuma aka rubuta "We are always inspired by those fighting sickle cell." Kuma shine taken taron na bana. Shi wannan taron manyan likitoci sun shirya shi ne domin ƙarfafa gwiwar masu ciwon sikila ta hanyar ba da tarihi da kuma bayar da kambun girmamawa ga likita ɗaya tilo. Kuma kallabi tsakanin rawuna, haka zalika shugabar foundation ɗinta WAAITFSC. Cikin tafiyarta da kana gani ka san yanga ce da class ta iso babban hall ɗin. Cikin shigar alfarma, ɗinkin riga da skirt ne na atamfa super Ingila mai adon ruwan goro da ratsin yalo da kuma ɗan siririn brown a jiki. Sai after dress brown, sai mayafinta da ta yafa kan ɗaurinta na Maryam Babangida. Ɗaurin ya zauna das. Fuskar ta cike da walwala da kamala da kuma babu komai sai kwalliya idanta. Haskenta mai kyau wanda hutu ya ƙara tsatso shi. Ba za ka taɓa ganin ta kace mai ciwon sikila ba ce. Na irin ta fari ne tas maimakon yalo, haka ma leɓanta jajir yake. Tafe take a bayanta kuma abokanan aikinta ne biye da ita, kama daga wanda suke mataki ɗaya da kuma na ƙasa da ita, sai kuma nurses. Ko da ta shiga sai da tuba ɓangaren da za ta ga iyayenta ababen alfaharinta. Can ta hango Amma cikin shigarta ta burgewa, sai kuma ta hango abban su da ɗaya ɓangaren maza. Shi ma cikin shigar shi ta kamala, fuskar sa fal haiba. Ga kuma kwarjini da dattijantaka da kuma farin ciki da alfahari. Haka yan uwanta maza Jamil da Muktar. Sai ta juya ɗaya ɓangaren ta hango mijinta abin alfaharinta ya samu waje ya zauna bayan da ya fito afiya ya bata Amal bebin su ya wata 8. Sannan ta wuce inda aka tanada domin ta. Natsuwa kowa yayi tare da fara sauraron MC da ke riƙe da abin magana. Kiran mai buɗe taro da addu'a aka yi addu'a, jama'a kowa ya shafa. Kai tsaye ya kuma gabatar da shugaban sashen su na hematologist. Nan ya ɗan yi takaitaccen bayanin ciwon sikila da tarihinta daga bisani. Wata likita ta tashi ta kuma faɗakar da iyaye da sauran mutane, har ma da waɗanda suke kallon taron ta kafafen yaɗa labarai. Ta ƙara jan hankalin sosai akan gwajin jini wato genotype, domin gujewa ƙaruwar masu ciwon sikila bayan aure. MC ne kuma jaddadawa mutane makasudin taron. Mika loudspeaker ya yi gare ta. Cikin kamalar sanyinta take mika saƙon gaisuwarta ga mahalarta taron da kuma jama'ar gari. Haka da ƙungiyoyi daban-daban masu tallafa marasa ƙarfi, musamman masu larurar amosanin jini wato sikila. Ta ƙara miƙa godiyarta ga mambobin ƙungiyarta da ta kafa da kanta don ƙarfafa gwiwar masu ciwon. Cikin muryar take faɗin, "Ba zan gushe ba ina addu'a ga iyayena ababen alfaharina. Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna domin tsayawa da suka yi tsayin daka wajen inganta rayuwata. Duk da cewa mafiya yawan mutane kan ɗauka cewa masu irin larura ta ba za su rayu ba, sai dai cikin ikon Ubangiji da buwayarsa da kuma iyawarsa Allah ya raya ni ya kuma bani dama har na kai matakin da nake a yanzu. Hausawa na cewa wai zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai yayi, ko mai rabon ganin baɗi ko ana daka shi a turmi sai ya kai. To alhamdulillah kasiran, domin zan ce wannan karin magana na Hausa kamar dan ni aka yi shi." Ta ƙara magana cikin murmushi mai sanyi har haƙoran da suka bayyana tare da tara ƙwalla a idanta. Sosai ɗakin taron ya ɗauki tafi, domin da yawa mata har ma da yara masu ciwon da suke jin kamar ba su da wani sauran rayuwa. A take zuciyoyin suka fara motsawa da jin shigar ƙwarin gwiwa don jin cewa za su iya kuma za su kai inda suke so da yardar Allah. Yara tsayuwarta ta yi da kuma riƙo loudspeaker tana ci gaba da faɗin, "Na so ne bayanin rayuwata da kaina, sai dai ina ganin bayanin zai fi dacewa ne da mahaifiyata da ta haife ni, domin ita ce mutum ta farko da ta sha wahala da ni." Wani dalili ne sa Amma ta fito da ƙarfinta kuma ta fara kwararo labarin rayuwar Ummu Muslim Habibu Galadanci. Ta ba da labarin irin gwagwarmayar da ta sha har ran da suka ga aurenta da matsayinta a yanzu. Haka Amma ta yi kira ga iyaye musamman mata da su cire komai su jajirce akan yaransu. Su kuma yaran ta shawarce su da sanya yaran su ma mutane ne kamar kowa. Idan har suka yi ƙoƙari to tabbas za su samu ƙarfin ruhi da zai raya gangar jikinsu. To masu saurare, kamar dai kamar dai. Wannan littafi na Muwa Mutane Ne a nan ya zo ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akwai darussa sosai a ciki, akwai faɗakarwa. Abu ɗaya da zan ƙara akan abin da ta faɗa kuma ta ma riga ta faɗa, shi likitanci gaskiya ne. Idan har kana ganin kana AS ko kana SS, idan har ka yi genotype ka gani, to kamata ya duk soyayya da kake da mutum ka haƙura. Domin dai Allah ne ke sa larura, shi ke kawo sauƙi, amma dai ya kamata idan likita ya ce a haƙura sai a haƙura. Domin likitanci gaskiya ne.
Na gode muku sosai da saurare na da kuke yi da kuma haƙuri da ni. Allah ya ƙara sa damu a wani labarin. Na gode.